Ka wannan hadisin ya mai sharhi, sai yake cewa fihi fadlul alimi alal abidi, mun ga falalan mai ilimi akan mai ibada. Li'anna allazi aftahu awwalan, dan wanda ai ba ta fatawan nan da farko, bi Allah taubata lahu ghalaba alaihi al-ibada, cewa ba tuba, Allah ba zai karɓa ba. Saboda menene? Ibada ce ta rinjaye shi, shi ba ilimi ya rinjaye shi ba. Ba ce aka yi ibada ba kyau ba, amma ce aka yi ilimi ya fi kyau. Ka yi ibada da ilimi, kuma malami ke ba da fatawa, ba mai ibada ba. Fasta'azama wuqu'a ma waqa'a min dhalika alqa'il qatil ista'azama, fasta'azama wuqu'a ma waqa'a min dhalika alqatil min istijra'ihi ala qatl hadha al'adad al-kathir. Abin ya mai girma a zuci, cewa abin da wannan mutumin mai kisa ya fada ciki na jara'an zuciya, bushewa da ƙeƙashewan zuciyar shi da ya yi har ya kashe wannan adadi mai yawa, shi ya ruɗi wannan mai ibada ya ce Allah bai zai yafe ba. Wa amma thani, shi ko na biyu, fa galaba alaihi ilm, ilimi ne ya rinjaye shi, fa aftahu bis sawab, sai ya bashi fatawa da daidai, wa dallahu ala tariqin najati, kuma ya nuna mai hanyar tsira. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Cikin Fathul Bari aka kawo wannan maganar, mujalladi na 6, ya ce wa fihi bayanu anna rujua ila ulama'i hatmun lazimun. Wannan bayani ne mai nuna komawa ga malamai tabbas ne, ba wani kai kokonto, ba a komawa ga kowa sai malami. Al'amuran duniya sun rikice, Amurka na abin da ta ga dama, a menene, Yahudawa na ta kashe Falastinawa, kaza kaza kaza, musulmi yau suna cikin wani hali, duk an bar mu a baya, an tafi wata an bar mu, duk wannan fahimi wa'azin nan. Wane ne yanzu zai ba da fatawan abin da al'umma ke buƙata? Maimakon a tafin mu malamai, bin Uthaymin, Albani, bin Baz, Fauzan, Abdul Muhsin, waɗannan malamai su ba da fatawa, Sheikh Rabi, Muqbil, waɗannan duk su ba mu fatawa me ya kamata. Sai aka mulko aka ce wani Ayman Zawahiri ne ko wani, aka ce wani Aulaki ne ko oho, a'a, Aulaki ne, oho, su suka san sunan macen, da kuma wani Usama bin Laden. Wai waɗannan su za su gaya mana halin da duniya take ciki, me ya kamata musulmi su? Don Allah, waɗannan su ne ahlul ilimi ko ahlul zikiri da za mu koma gare su? Ba mu faɗi ba. A zamanin da manzon Allah ko kuma zamanin sahabbai, idan matsalar ilimi ta tashi, su Khalid bin Walid ake sawa gaba? Khalid bin Walid yana nashi falalan da jagorancin da sauransu, amma waɗanda suka shagaltu da ilimi suka kwankwada su ake komawa gare su. Kowa da nashi fanni. Don haka yana da kyau koma ga malamai kamar yadda yake faɗi nan. Ya ce wa fihi annal muslima innama yas'alul ulama. Mun fahimci kuma lallai shi fa musulmi malamai yake tambaya, al-mawthuqin, waɗanda suke tabbatattu, rasikhuna fil ilmi. Shi yasa mujtahidai ake nufi fa. Da aka yi wannan zama a Madina, su malaya suka zo aka yi bayani, aka jujjuya bayanin, ake ta surutai cewa wai an ce duk Najeriya ba malami. Wannan ƙarya aka yi. Ai a zaman an faɗa, muka ce to ku da kuka zo daga Birnin Kudu kuna mana wannan tambayan, ba akwai Malam Abubakar Birnin Kudu a garin ku ba? Ku tambaye shi. Wannan bai ishara ga cewa akwai malamai ba da za a iya tambaya a can. Amma maganan marji'i ko maganan manyan malamai mujtahidai, muka ce ba mu san shi ba a Najeriya. In kun san shi, muna barin sunan shi. Ba mu san wannan ba, ba mu san shi ba. A wannan mun faɗi ɓaro-ɓaro, ba wani tsoro, ba wani kauce-kauce, ba na tsoron kowa. Ni dai ban san wani wanda ya zamo malami mujtahidi da duniyan ilimi ke dawowa gare shi ba a cikin Najeriya. Ni ban san wannan ba. Sai dai shi ma yana da buƙatan malaman, yana komawa ga wasu malamai ne. Ni abin da muka sani kenan, shi ma yana buƙatan malamai, amma ba wai su ne mujtahidan da ba su buƙatan malamai sai dai malaman duniya su buƙace su ba. Ko akwai shi? Kun fi ni sanin su, amma ni da sani na babu su.
Don haka da wannan dole a cire iyakan ƙasa da ƙasa a cikin fagen ilimi. A mance da magana wannan ɗan ƙasarmu ne ba ɗan ƙasarmu ba ne. Ai na gaya muku wani ya fito yana faɗin nashi irin gudunmuwan da yake ba addinai. Ya ce wannan addinai sun raba kawunanmu, duk foreigners ne. Da Muhammadun sallallahu alaihi wasallama shi bai ma mai salati ba dan ba musulmi ba ne, da Jesus ɗin duk foreigners ne. Wannan ɗan Isra'ila ne, wannan ɗan Saudiya ne, sun zo sun raba kanmu. Abin ya dawo na ƙasa da ƙasa. To haka nan ma abin ya haifu fa har aka dawo yanzu in aka yi malamai suka yi abin a ce wada in Najeriya daban, ku rabu da su, ƙasashen su daban. Takwas ta yi? Allahu akbar. Ko za mu daure mu kai ƙarshen? Yawwa, tun da mun bari mu je a gurgurtun da shafi ɗaya insha Allah sai mu tsaya. Wa ma rawahu Abu Hurairah an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ar-rajulu ala dini khalilihi. Abu Hurairah ya kawo mana wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutum fa yana kan addinin abokin shi ne. Falyanzur ahadukum ko falyanzur ahadukum man yukhalil. Ɗayan ku yayi dubi ya ga wa zai abota da shi. Dan haka in na ga kai ga abokinka nan wani ɗan ikwani ne, na son kai waye. Wani sufi da carbiya, ina son kai waye. Wani shi'i kullum kuna tare, ina son kai waye. Mutum yana tasirantuwa da abokin shi. Kuma wannan hadisi ne wanda yake akhrajahu Ahmad fil Musnad, Abu Dawud fi Sunan, wa Tirmidhi fi Sunan shima, sannan wal hadisu hassanahu al-Albani fi silsilatul ahadith sahiha. Dan haka kun ga hadisi lafiyayye kuna da shi akan cewa mutum yana addinin abokin shi ne. Mutum yana kan addinin abokin shi. Abokin boka kun sani. Bahaushe ma ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Fa fil hadisi amara nabi sallallahu alaihi wasallama an yantaqil muslim. Wato a cikin hadisin annabi ya umarce mu musulmi ya tattance man yushibu, wa zai abota da shi, wa zai aboce shi. Musulmi ya tattance wa zai zamo abokin shi. Kana aboki da mai ciko a kai ne ko mai ake ce mai kaza, kullum ku fita tare da yamma ku dawo cikin dare, to abokanka su ne. Li'annahu sayuwafiquhu fi tariqatihi, dan sannu zai riƙa muwafaqa da shi a hanyar shi. Menene khalil? Ar-rajul ala dini khalilihi. Kada ba lokaci bari mu tsallake, amma yana so ne mana ishara can da aka ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sai ƙwaƙwalwa ta zo musu suka ce ya za a yi Allah ya riƙi khalil? Shi yasa Ahlus sunna ba su da aqida sai abin da Qur'ani da hadisi ya tafi da su. Su ku ahlul ahwa'i wal bid'ah suna da aqida sai dai su bi mutashabihai su ƙarfafa maganarsu. Wasu suna gani kwakwalwarsu bata kama ba. Ta yaya za a ce ne wai Allah ya riƙi khalil? Ka ce aboki mafi daraja, mai ƙarfi, mai ƙwari. To haka nan mutum annabi ya ce yana kan addinin abokin shi ne. Wa qala al-Khattabi ma'anahu la tukhalil illa man radita dinahu, kar kai abota da kowa sai wanda ka yadda da addinin shi, wa amanatahu, da amanarsa. An sha tambaya na a ce ka ce wani aboki wani, ni na mamaki za su yi sai abota, halin su bai yi ɗaya ba. Mamaki ne. Akwai wani aboki na ne mai taka tsantsan, to sai kuma wani aka ce abokin shi ne, shi kuma wannan abokin nashi ma'aikacin gwamnati ne, ya yi faɗa da mai gidan shi akan cewa su tumbuzi kuɗi, mai gidan ya ce ba za su tumbuza ba, suka fashe. Sai mai gidan nashi yake cewa ka ce wane ɗin nan abokin wane ne, shi kuma wane nan mai addini ne. Ni ina mamakin ya za su yi abota, kalmar da ya faɗa ki. Kaga abu mamaki ne. Dole ne ka duba wane ne zai zamo abokinka, kai abota da shi, sai hali ya daidai ake abota, in ji Bahaushe ma. Amma dai mun gode Allah bai ce Allah ya ce ba ma ko? A sai yanzu zai ce Allah ya ce. Allah ya ce tashin taimake ka, Allah ya ce rama mugunta ga mugu, duk kuma ƙarya ne bai ce ba.
Shine ma'anan shi wannan, ka duba aminin amintakan shi da kuma yarda da sauransu kafin kai abu. Fa innaka idza khalaltahu, in kai abota da shi, qadaka ila dinihi, zai jaka ne zuwa ga irin addinin shi, wato irin rayuwar shi, abin da zai maka kenan, wa mazhabihi, da mazhabar shi. Sau nawa muka ga haka? Mun ga haka da dama. Daga abota sai mutum ya zamo irinsu. Kullum ina buga misali ga wanda ya kashe Sayyidina Aliyu, shi ma daga auren mace mai aƙida ya zamo irinsu. Fala tugharrir bidinik, kada ka rudar da addininka, ko kada ka sa addininka cikin garari, cikin asara, ka jefa cikin asara. Wala tukhatir bi nafsika wa tukhalil man laysa radiyan fi dinihi wa madhhabihi, kada ka je ka jefa kanka cikin haɗari kai abota da wanda ba yardajje ba ne shi cikin addini ko cikin mazhaba ko matafiyan shi. Bai da aƙida mai kyau, bai da manhaji mai kyau, bai da suluki mai kyau, ka je ka yi abota da shi. Isa wani kaga shi ya ce shi salafi ne, amma baya so a gan shi tare da ɗaya daga cikin salafawan unguwa, kunya yake ji. Wannan dama kusan inda kuka ajiye shi, kusan inda kuka ajiye shi. Domin gudun majalisai ma yake yi, kada a gan shi a ce kai ma ka zamo cikinsu, a kyamace shi, kyamatan yana damun shi, don haka sai ya riƙa ɓoyewa. Amma inda wata 'yar budurwa yake so, ko za a kashe shi ne yana nan, saboda zuciyar ta yadda. Amma dai wannan budurwar musulunci salafiya bai so, yana ganin za a ɓata shi, bari ya riƙa nokewa. In ana zagin salafawa shi ma ya tsoma baki. Ai shi yasa ka gani ma ya baya da su, ai kaza kaza, ai sun cika kaza, haka za ka ji su. Amma in an haɗu kuma zai nuna shi salafi ne. To kada ka zamo haka, ka samu kaifi ɗaya, a san mutum a san cinikinsa, in ji Bahaushe. A waƙala Abdullahi bin Mas'ud, i'tabiru nasa bi akhdanihim, ku riƙa lura da mutane da abokansu. Fa innar rajula yukhadin man yu'jibuhu nahu, wato mutum yana zaɓen wanda ya bashi sha'awa ne ya burge shi, to shi yake zaɓa ya yi harka da shi. Wannan fa salaf ke faɗin wannan. Ku riƙa auna mutane da abokansu. Mutum yana zaɓen wanda ya ba sha'awa ne ya abota da su. Akwai wani yaro da daɗewa yana yawan gari na, ya ce kaza kaza kaza, yanzu za ni Badarawa ne, ba ni da kuɗin mashin, kaza da kaza. In ka ga saurayi da irin wannan, dama ka san saƙon. Ya riga ya shiga, ƙila ko bai san na san ya shiga harkar shaye-shaye ba ne, shi harkar shi ke. Kullum sai na ga to wai me zai sa ba zan sa mai aya ba? Dan ni ban taɓa bashi ba ko ba zan bashi ba. Ya kamata in fito ɓarɓaro sa mai aya. Ina jin shekaran jiya muka yi ta muka warware. Da ya ji haushi ba zan bashi ba. To Kabiru shikenan. Da Malam Kabiru ake cewa. Malam Kabiru kaza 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 kaza. Wallahi akwai kaza kaza matsala kaza. Ni kuma na kafe ni ciya. Kuma gashi ya gani yana siyan wani abu ne. Dan haka ya rutsa ni kenan. Ko na wasu ke na ce kaza da kaza da kaza. In tafi kenan, na ce gaskiya ka tafi. Ya ce to Kabiru, to Kabiru shi kenan. Mutumin ka ne. Ai muna tsaye da kai wurin ragunan da ya zo. Eh to shi ne ya ƙara dawowa. Eh na ji daɗi saboda dama ni ban san abota. Ban san a ci gaba tun da mutum mai wannan aikin, wallahi wal musta'an. In yana so to ya zo wurinmu inda muke zama muke karatu, amma ba wai sai san da ya tsince ka a hanya ya ce kawai kai dai ba shi zai yi amfani da kai ya cin wata manufa, ba shi kaza, ya je ya ta aika aika shi.
Malam Barafi da ya jefa cikin.
Barafi da ya jefa shi ciki? Allah ya fito da shi.
Ɗaki ɗaya suka zauna.
Allah ya fito da shi.
Da ba haka yake ba.
Da ba haka yake ba, na san shi ƙwarai. Ƙwarai da ba haka yake ba, yana da natsuwa da komai, amma yanzu ina.
Kana ganin shi ma ba natsuwa, farfar farfar ya zamo.
Zafi ne kuma shi komi bai sha